Wato na gaya maka dama, idan gumu ta yi gumu, kamar abin da su suke cewa necessity is the mother of invention. In gumu ta yi gumu, to duk abin da ka sani na tunani sai ta zuwa mutane. Kuma in ka ji an shu, to an danna mutane. Amma an fara kace nace, ana ta haya ƙaƙa, wani ice, wani ice, wani ice, to gaskiya za ta fito. Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki, na gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya sa ka ambaci Attahir Bafarawa. Na san Attahir Bafarawa, kuma alhamdulillah tsawon lokaci mun fara haɗuwa da shi a Bauchi, a gidan tsohon gwamna na Bauchi, Ahmad Adamu Mu'azu. Muka yi ƙware-ƙware liyafa, muka zauna, muka fi nuna mun sanayya ta ƙud da ƙud wanda ni ban sani ba.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa dangane da sabuwar tafiyar da ta ɓulla ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Alhaji Attahiru Bafarawa, da kuma 'yar uwarka 'yar gwagwarmaya Hajiya Naja'atu Muhammad. Shin wacce ɗauraya za a duba da sun ɗauko wannan batu na a yi haɗin kai tsakanin irin ku dattawa da matasa misali wajen ceto Najeriya, musamman yankin Arewa, daga halin da yake ciki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To ai alhamdulillah, wato na ga maka dama idan gumu ta yi gumu, kamar abin da su suke cewa necessity is the mother of invention. In gumu ta yi gumu, to duk abin da ka sani na tunani sai ta zuwa mutane. Kuma in ka ji an shu, to an danna mutane. Amma an fara kace nace, ana ta haya ƙaƙa, wani ice, wani ice, wani ice, to gaskiya za ta fito. Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki, na gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya sa ka ambaci Attahir Bafarawa. Na san Attahir Bafarawa, kuma alhamdulillah tsawon lokaci mun fara haɗuwa da shi a Bauchi, a gidan tsohon gwamna na Bauchi, Ahmad Adamu Mu'azu. Muka yi ƙware-ƙware liyafa, muka zauna, muka fi nuna mun sanayya ta ƙud da ƙud wanda ni ban sani ba. To ƙarshe ba mu rabu ba sai da ina yadda za a yi ba da lokaci in na samu dama ina so in ziyarce shi. Har ta kai da lokacin na samu na tafi da abokina da direba na muka je Sokoto, ya sauke mu 'yan kwanaki a hotel. Kuma ko da yaushe da dare mu zo gidansa nan kusa da gidan gwamnati. Mu zo mu zauna mu ɗan tattauna da sauransu bacin mun ci abinci.
Yana gwamna kenan.
Yana gwamna. Ya kasance a wannan lokaci na ga ya buɗe ƙofa muna ta abubuwa da sauransu, nuna yi mun sha'awarsa da addini har ya kai ni guraren ziyara da sauransu, wani har wato limamin Makka ko na Madina ne Sudais sai da ya gayyato izo Sokoto. Duk wani na ga wani abubuwa. Ya kai ni gidan marayu da mene sauransu, na ga abubuwa abin na jan hankali a musulunci, musamman ni Ahlus sunna. Ya kasance abin ya ja hankali na. A yanzu haka magana da muke, akwai littafi na da aka rubutu aka yi daga wani mutum America. Wato wannan ɗan gidan Malam Ado Kurawa, Ibrahim. Shi ya nuna min littafin, yanzu haka littafin na ina gurin Bafarawa. Kuma shi Malam Ibrahim Ado Kurawa har ina tuna min cewa har yanzu na kin karɓo masa littafin nan. To abin da ke so in ce dai a nan, fahimtar mu ta kai cewa har an zo ga jallin da aka zo za a yi zaɓe, Obasanjo zai yi takara daga kudu, ba shi da wani abokin garawa ko abokin bugawa. Amma daga arewa akwai Buhari, akwai Atiku, akwai Attahir Bafarawa. To dukkanin wa'ancan, shi Buhari mun daɗe san juna. Mun yi aiki ma tare da shi a lokacin mulkinsa na soja. Kuma shi Atiku ya yi ijani a jikinsa ƙwarai da gaske tun suna tsaka da ganiyar zaman mulkin, tun da an gaggayyace ni bila ya kai sau kusan 20 kofi. An nemi ba yadda ba a yi ba in zo in zama special assistant nasa political. Nuna musu ba zai yiwu ba. Ko kuka ce gashi an zo za a yi zaɓen shugaban nan na jam'iyya ta, ni ne zan zama shugaba tun da ike shi wanda yake riƙon nan ba shi da lafiya.
Kuma jigajigan tafiya ta su Izefe, su Oyegun sun sa ni a gaba, sun ce ni zan zama da su ne masu mukamai irin nawa. Sun ce daman tun da shi a tsohon mataimakin shugaban na jam'iyyar tawa ya kasance wato ɗan arewa ne, amma kirista ne, ni kuma ɗan arewa ne musulmi, amma sun gamsu dole su ma ba musulmai ba ne, amma in zo in zama shugaban nan. Ya kasance baya da ba a yi ba, ga su Lami yana nan da ransa, a ofishin Aliyu Gusau ake, yana nan da ransa. Ya kasance yayyayi har aka nuna mun karar so ba a suna da shugabancin nan. To a ƙarshe dai in gaya maka, ta kai sai da Garba Shehu, ina yaransa, ba yadda bai riƙa bina ba, har hotel ya bi ni mu zauna kusan asuba, ina lalami na akan ikai da gurin a ci tsakar asuba. To sai dai amfani da wannan dama da aka zo wannan yin zaɓe, na ga Buhari, ga Atiku ina mataimakin shugaban ƙasa, ga Bafarawa, duk suna neman shugabancin ƙasa.
ga
Aka zo a wannan gaba, ina Maiduguri, muka yi waya da Bafarawa, ya ba ni appointment. Ku ji believe, da na zo Kano ko gida ban shiga ba, na tsaya a BUK on site, na yi sallar asar muka wuce.
Can Sokoto.
Sokoto har dab da dare. Muka je muka zauna, muka yi sallar isha, muka ci abinci, ya ajiye duk mutanensa, muka je muka ware kusan awa 2. Nuna masa gashi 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 gashi. Da mun kafin wannan lokaci mun yi convention na AD a nan Kano.
Gangamin yaƙin neman.
Eh, mun yi gangamin yaƙin neman zaɓe a nan Kano, a Sani Abacha Stadium, Indo Stadium. Mun tattara duk mutanen mu da suke tare da mu. Mun yi matsaya, mun ce ba za mu fita ɗan takara ba, za mu haɗa kan mutanen guda uku. In sun haɗu, mu za mu taimaka wa kowa suka tsayar don mu dunkule mu tafi gaba ɗaya maimakon mu raba kai. Ya kasance na gaya masa gashi gashi, kuma Allah san tafi da kwalle na takardar convention ɗin da irin yadda muka yi abubuwa a lokacin ƙarƙashin su Malam Muhammadu Inuwa Dutse, tsohon kwamishina na agriculture a lokacin Audu Bako, a lokacin gwamnatin Janar Gowon. To ya kasance duk abubuwan da muka yi, sai nuna cewa shi baya son tsaya da tare da abu kaza kaza kaza, yi nuna min irin da baya jin nauyin kowa a sojojin nan da sauransu, shi yana ganin ina kaza.
Zai kai bantansa kenan.
Sai na riƙa ganin kamar ko ina dan ya ɗankafa da wanne daban ban da shi. A wannan daren ya kasance kusan 11 muka zo nan Hilton Hotel inda Buhari yake zaune. To kamar na ga maka, dan Buhari mun riga mun san juna, mun shaƙu da juna, muna mu'amalartar juna fiye da yadda kowa ke tsammani, kuma duk iyalan uwansa da iyalansa kowa nasa ya sani. Ko ina da ina gidansa da ko ina nasa duk kowa ya san tsakaninmu. Na je na same suna zuwa kenan shi da ruwan hukumar, sannan ina minista mai marigayi. Suka shiga, muna shiga ya sallama da ruwan, muka shiga ɗaki. Muka shiga ɗaki, muka na zaune kamar nan da nan. Ya kasance muna zaune na ja'a da ta leƙo, ɗaga mata hannu haka ta koma, ta sani kuma shi Buhari yana da ransa. Bacin ɗan lokaci suna ya hamma, ina jigo a tafiyarsa a lokacin, shi ma ina leƙo ya ɗaga masa hannu haka i koma. Sai na feɗe masa biri hautsi shi ma kusan awa 2. Nuna masa ga hatsarin da muke ci, ga shi ga shi ga shi, in ku tafi awar gaje mutum ɗaya yana dunkul da mutanensa, ko da ɗaya kudu ne suka tsaya ɓangaren Inyamurai da Yarbawa, tunda shi Inyamurai ne bai rabe ubansa Inyamuri, uwarsa bai rabe shi Obasanjo. To in ya samu wannan makurin barna zai iya samun farauta ɗin abin da ke akwai, musamman shi ɗan ke ɗan ƙungiyar asiri ne, kuma ya ƙungiyantar da mutane a cikin Kano ma mallaka na sauran jihohin Arewa duk su zama ƴan ƙungiyarsa. A yanzu akwai wanda suke ko iyayensu ba su sai Obasanjo a nan Kano.
Zargi kake a
Ba wani zargi, ya abu da fitacce ni na kai. Ai Obasanjo fitaccen ɗan ƙungiyar asiri tun daga lokacin Murtala, sai ya koyi shi daga soja a rubuce.
Murtala ya ce ran kaza ga wata kaza an kori Obasanjo daga soja saboda tabbatar ɗan ƙungiyar asiri ne. Amma kafin lokacin Allah ya karɓi ransa, ya kasance shi kuma shi ne mataimakin shugaban ƙasa. Ba zai iya kora kansa ba. Ya ci gaba da mulkin nan. Shehu Yar'Adua a lokacin da aka naɗa shi mataimakinsa, shi ya riƙa wielding power saboda ina tsorace. Sai da ya ga duk wani abun ya shashance, sannan a za a wannan harkar siyasar na ka ce an ɗauko shi da kurkuku ya zama shugaban ƙasa, sannan yake isa wa ɗan numfasawa. Har yake gani ya isa wuta ko ashe kowa ba fanko ne. Musamman tun da ganin sojojin nan duk juniors ɗinsa ne by rank. The only senior to shine Gowon, kuma ana zargin Gowon ma shine da hannu ma a kisan Murtalan, ba bawon shi ba. Ya kasance a wannan lokaci wato na yi da Buhari, na yi ina min kamar gaske. Ba mu rabu ba sai kusan ƙarfe 2 na asuba. Muka fito, ina fitowa da kada suna ya dawo da shi da Sani Yariman Bakura, ina gwamnan a lokacin. Suka zo su kuma na ba su suka yi mu zauna mu ci abinci da ƙarfe kusan 2. Na ce a'a, na ba su fito. Wayewar gari ƙarfe 6 ina bila mun yi appointment da Atiku. Ya kasance Atiku muka zo ba a bai fito ba sai kusan ƙarfe 7. Ya fito za a zauna a ci abinci da ni da shi da waɗansu mutane bakinsa kamar su bakwai ko takwas. Ana tsakar cin abinci roƙe su alfarma cewa do Allah sai masa afuwa, ba zai iya ganin kowa ban da ni, ni kaɗai zai gani saboda tafiya a gabansa ga jirgi shi ina jiransa. Ya kasance muna gama breakfast ɗin muka shiga ɗan sadaru muka zauna mu biyu ni da shi, ina nan da ransa gani kuma da rai. Ya kasance ya duba takardar ne masa bayani, na masa bayani, na wannan shi kai yanzu gashi kuna rigima da mutumin nan, kuma yanzu a ce kuma ku uku kun taho arewaci, za ku sakatar ɗin vote naku komai in kanta da ya ɗaya kowane ɗayan ku daga ciki shi ke na gama da ku tun da bata dunkule ta ku ba. Kowa yana da yaya ga wanda yaya ga wanda yaya ga an yi luku ya ci ubansa a hannuna, wanda iya ga wanda ya ci gaban ci gaban ci gaban, kamar yadda aka bai da Najeriya yanzu ta zama luhu ya ci ubansa a hannuna, wani ya fusga wani ya fusga wani ya ga wani har a zo gashi ma masu shi sun rasa. Ya kasance ya nuna min irin hatsarin da i gani a ƙarƙashin Obasanjo, kasancewa Obasanjo mulkin soja ya yi a baya. Shi fa fara military ne, amma yake ganin military akan hatsari ne, ba a ganin kansa shi fara military saboda irin masifar da ya gani a gurin Obasanjo. To koma me yi ƙarshen ta aka zo aka wayi gari aka yi zaɓen kan Obasanjo ya kada su. Kuma aka zo aka yi amfani da wato sarautar da inda shi a cikin ya fito, aka nemi haɗin kansa, aka haƙura aka bar Obasanjo. To kaga wannan ya daɗa faɗaɗa abu. To abin da yake akwai, in mun dawo maganar Bafarawa in particular, bacin wani abu da ita a sama wani abu sakamakon rashin haɗin kan mutane uku. In ba mutane uku za su iya haɗa kansu ba, za su iya haɗa kan Najeriya. Kuma ƙabila ɗaya, masu addini ɗaya, ɓangare ɗaya. In ba su haɗa kansu ba, za su haɗa kan sauran al'umma ba na sauran ɓangarori. To i kasance Bafarawa, Allah cikin hikima ta sa i kasance sai da two times shekara 8 ina gwamna, out of which a daga cikinsu sai da riƙon jam'iyya na ƙasa na jam'iyyar su tsawon shekara guda ko kusa. Aka yi convention, ya ɗauko wanda i zaɓa a kan kansa, mutane suka amince, Yusuf Ali da kanan Kano ya zama shugaban jam'iyya. Amma wani tudu da gangare aka yi mutum ne da wannan capacity da kima da daraja da karɓuwa, kai two terms, kai riƙon jam'iyya na ƙasa, kan sa wanda kake ganin shi ka kamata ya yi shugabancin da aka zaɓe shi. Sannan ka zo aka zo kawai aka waye gari wai ka kafa sabuwar jam'iyya, ka raba da duk wancan mutane da ka taho da su. To gaya mu transfer za a yi gaba ɗaya a ce jam'iyyar ta dawo can. To ka ga wannan babban hatsari ne. To fatan da nake a nan na wannan cikakken bayani, Allah Ubangiji sa ya gane hatsarin waɗannan abubuwa da ibiyo musamman akan kansa.
Na yadda i zama shugaba ko gwamna tsawon shekara 8, ya ja hankulan mutane iri-iri na muka zo muka rinƙa masa fatan alheri, har muka neme shi da shigo a yi da shi a cikin duk tafiyar da za a yi, kowace iri ce ta alheri a musulunci. Ya kasance a ce wai ya ajiye wannan, ya ajiye riƙon jam'iyyar da na shekara guda, ya ajiye damar da samu ina ɗan wanda ya fi so aka zaɓe shi, ya kafa sabon jam'iyya. Ya ilahi, ya za a bi wayancan mutane su rabu da abin da suke gaba ɗaya ka ce kansu dawo can? To kaga wannan shine hatsarin ƙarshe. To sannan muka dawo, ita Naja'atu ta zo ofis na Beirut Road, ta nuna mun duk irin abubuwa da sauransu. Na san irin tafiyarta, na san mijinta. Lokacin da muka yi harkar binciken fili a PRP, shi ne ma izo zai rubuta white paper, wanda shi ne hatsarin da ya kawo sanadiyar rabuwar sadaransa. To abubuwa muna da fahimta iri daban-daban, kuma mutane da yawa suna kallon mu kamar yadda kake tunani. To abin da yake akwai shine ina maka zancen haɗin kai. Haɗin kan nan tila ka fara shi daga tushe. Ni na koyi haɗin kai ne tun ina ɗan ƙarami. Mu ajiye ta abin da shafi family ko ɓangaren harkokin kasuwanci kuma gaba ɗaya. Mu zo a siyasance. Malam Aminu Kano ya taɓa kira na ta kan ɗan uwansa na Ibi wani Suleiman, ya ɗora min nauyi in je in kawo masa da mutanensa 10 suka masa yaki. Tun da kanan san bai haɗin kai. Bacin wannan, bacin Malam Aminu Kano ya mutu, Shan Shehu Janar Shehu Musa Yar'adua, wanda mataimakin shugaban ƙasa lokacin Obasanjo, ya haɗa kan mutane bacin Malam Aminu Kano ya mutu. Su Dr. Mahmud Tukur, su Dr. Sule Kumo, su Dr. Datti Ahmad, su Malam Iro Dutse, su wato duk manyan mutanen da jihohin arewa na gaba ɗaya. Ni kuma ba cewa Allah ya ƙaddara Malam Aminu Kano ya ɗora ni a kan tsakaninsu da waɗancan mutane 10, sun haɗa da yawanci irin waɗannan mutanen, musamman Malam Iro Dutsen da su Sani Ilyasu da su Abdul Samad da su Yusuf Ali da sauransu. To sai i kasance aka so aka tsarma ni a cikin tafiyar nan. Suka zo suka tsara cewa tun daga Malam Aminu Kano ya mutu, tafiyar nan da za a yi, tun da ba wani ɓangare zai zo shugabanci shi kaɗai. Tun da tun farkon farawar jamhuriya ta farko an yi NEPU da NCNC Alliance, NCNC NEPU Alliance, Malam Aminu Kano, Dr. Nnamdi Azikiwe. Wani a lokacin saboda burbushin jahiliya da kuma hassada da kuma wato opposition na siyasa, aka riƙa nema a kafirta ba Malam Aminu Kano saboda ya rungumo wai Nyamuri ba musulmi ba daga wani ɓangare, shine Zik. Aka riƙa yi masa ca har aka rinka azabtar da 'yan NEPU, aka rinka gudun hijira, wa'in sun tafi can, wa'in sun tafi can, wa'in sun bar ƙasa ma gaba ɗaya. Ya kasance duk a ƙarshe da NPC suka ga babu sarki sai Allah, cewa babu yadda za a yi duk yawansu da cewa su sun mamaye arewacin Najeriya, ba su iya mulki su kaɗai ba. Saboda haka sai sun sanya za su yi. Sai suka dubi irin ƙimar da Aminu Kano ya sama wa NCNC a arewa. Sai suka yi ƙoƙari suka ɓalle dangantakar NCNC da NEPU, suka ajiye Malam Aminu Kano a gefe, suka nemo Zik, aka zo aka kulla dangantaka tsakanin NCNC da NPC. Sai da aka yi haka sannan suka kafa gwamnati. Shine abin da ya jawo Sir Abubakar Tafawa ya zama prime minister, Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama ceremonial president, shugaban mara iko. To sai kasance mutanen nan suka yi la'akari da irin wannan, suka to babu yadda za a yanzu tun da mun rasa Malam Aminu Kano a arewa, ba mu da makwafinsa. To kuma ga shi Awolowo ya yi ƙarfi a lokacin, tun da gashi yawancin gwamnoni har da na nan arewa na fi ƙarfin ta Malam Aminu Kano tun ina da rai suna zuwa tarurruka da ake kira Nine Progressive Governors Meeting, har da na GNPP a arewa. Duk aka zo gashi NPN ɗin ma an zo, mutane da yawa sun fusata suna barin ta, sun da su wayancin wannan mutanen su wa'yan NPN ɗin ne. Amma suka cewa tafiyar nan ta gurɓata musamman akan dalilin abu biyu, mutane biyu, da Marduku da Bello Maitama, ministocinsa.
Wannan na transport, wannan na kasuwanci. Abubuwa sun caɓe gaba ɗaya, an samu matsaloli musamman a Senate. Za a ce Senate President ya sai jirgin sama da kuɗin Najeriya, amma shi kansu shugaban ƙasa bai tashi sani ba, sai da kawo takarda zai sa hannu a transfer na kuɗin za a biya daga naira zuwa dala. To irin wannan surkulle da surkududu da aka riƙa yi, ya kasance suka ce to tun da abin ya zama haka, a je a samu Awolowo, in ya yarda da abin da za mu ji masa da shi. Suka tsara abubuwa guda 17, ɗai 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 ɗai, guda 17. In ya gamsu, za mu zo mu alaƙa da shi mu da sunan concerned citizen, 'yan asalin arewa da suka damu da ita, 'yan halaliyarta, mu zo mu haɗu da shi, mu zo mu kafa gwamnati. Dalili na farko shine za a yi bankin Musulunci a Najeriya. Na biyu, mu za mu ba shi wanda muke so a cikinmu zai mataimakinsa, ba shi zai zaɓa a cikinmu ba. Na uku, duk abin da yake da shi na rassan jam'iyyunsa, tun daga GNP, tun daga Action Group har zuwa UPN, duk zai rushe su, sai mu da muka zo muka kafa da su za mu zo mu abin nan. Duk aka zo ɗai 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 har aka zo ƙarshe. Ran da aka kirawo cewa Awolowo ya zama ready, ya shirya, ya gama duk binciken da zai akan wannan abubuwa da aka je masa da shi, zai ba su amsa. Sai Allah ya sa aka ɗauka hadari ƙarƙashin shugabancin Malam Ino Dutse, Malam Muhammad Ino Dutse ne da ke gaba. Shi ne jagoran tafiyar Malam Aminu Kano, kuma suka sa shi jagora akan tafiyar Arewa. Ya kasance da su Shehu Shanono da sauransu dai, mu wajen takwas ko tara muka je aka sauke mu a Eko Hotel. Da la'asar aka kai mu gidan Awolowo. Sannan su gwamna da tabbata da ina da rai shine gwamna, da su ma sauran gwamnati wajen su bakwai, su wajen takwas kenan ko tara, har da shi Awolowo. Muka zo, Awolowo ice ya karanta waɗannan abubuwa da aka zo, musamman abin da ya fashi shauƙi shine ya yi magana akan na ɗaya, shine kafa bankunan Musulunci a Najeriya. Ya sa a masa bincike in and out, ciki da waje, da ƙasashen da ake amfani da su na Musulunci da ma ba na Musulunci ba, da sauran duk ƙasashen duniya, gwargwadon inda zai iya reaching out. Ya mamaki, ashe wannan ice yanzu akwai wannan tsari a duniya, amma muke yin shirme tsawon shekaru. Yadda tsarin bankin Musulunci shine tsarin da ya fi dacewa da duk wani mutumin da yake son ci gaba a rayuwarsa, ko ba musulmi ba ne. Yake cewa gashi gashi gashi. Wannan fa shi ne wanda ya taɓa yin Federal Commissioner of Finance, ministan kuɗi, tsawon shekara 9 ƙarƙashin Gowon. Amma ya gane ashe duk bankuna a cikin shirme ake in an kwatanta da na Musulunci. Yace in dai wannan tsarin haka yake, shi ya ƙudiri ne ya yi mana alƙawarin shi ya fara samun dama, shi ne first priority, da shi ne farkon fara abin da zai fara ƙaddamarwa, bankin Musulunci. Wannan takarda tana nan a guri 'ya'yan Dr. ID Ahmad. Su ya mutu, shi sun zayar da ransu, in aka bincika za a gani. Ya kasance ice kuma tun da ke ku kuka san kanku, ba zan ce in muku shi in ce sai wani zan ce in zama mataimaki na, no matter how much I know him, komai yawan sanin da na yi masa. Saboda haka abin da yake roƙon alfarma shine i faɗi jihohi ko guda huɗu ne ko zuwa shida, ya ce tsakanin Kano ko Kaduna ko Bauchi ko Sokoto, ko i faɗi dai gurare. Kaga in ya ce Sokoto, kaga gurin da Sardauna ya zo, in ya ce Bauchi, kaga gurin da Tafawa Balewa ya zo, in ya ce Kano, gurin da Aminu Kano ya zo, sauransu, Kaduna kuma headquarter ta Arewa. To duk ya faɗi in aka zaɓo masa daga wannan, not any other area, ba a san ko how remote, wanda wataƙila za su kawo masa cikas saboda rashin mutanen da za a samu kamar yadda za a iya samu a wannan guraren. Aka zo da ƙarshe aka ƙare da cewa duk kuma irin yadda ya kafa waɗansu rassa na jam'iyyarsa tun daga Action Group zuwa UPN, ya kirawo su ya haɗa su da mu, ice ga su ko su mana biyayya ko kuma duk abin da yake akwai. Aka zo duk aka haɗu. Aka zo ƙarshenta, kafin mu baro shi, sai da ikira taro na International Press Conference a nan Eko Hotel. Duk talabijin ɗin duniya suna da shi, musamman na Najeriya.
Aka zo aka kira duk ambassadors da suke based in Nigeria, ina musu ƙarar cewa gashi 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 ya samu haɗin kan mu 'yan Arewa concerned citizens, kuma ya mai alƙawarin da ya samu gwamnati, farkon fara zai fara da bankunan Musulunci. Duk aka yi elaborating, aka yi hammering, aka yi, aka yi, aka yi tsawon lokaci, aka yi kabarbari, aka yi shewa, aka roƙi Allah, Allah ya tabbata mana. Bacin an gama, ya ce mu je Kaduna, sai ita ce headquarter ta arewacin Najeriya. Muka je saboda akwai da abin da ake kira na ƙasa da ambassadors, consul general, consul general. Aka je shi ma aka haɗa a nan Daba Hotel. Sannan akwai Daba Hotel. Aka yi wannan gama, aka sake maimaita. Duk da ni a gaba na fa ake yin wa'annan abubuwan da ke gaya maka. Ya kasance ya tabbata mana duk irin wani abubuwa. Haka zo ƙarshen ta, saboda su daman su tunaninsu, wato daman farkon fara Shagari ai ba da yawan ƙuri'a ya kada Awolowo ba. In terms of yawan ƙuri'a, bulk na votes, Awolowo ya fi Shagari tun farkon fara da aka yi zaɓen 1979. Amma aka yi technical waɗansu abubuwa, aka ce spread shi Shagari ke da shi. Akwai wasu jihohin da Awolowo bai kai yawan abin da ake buƙata ba, amma shi Shagari ya samu. Shi ne technicality ɗin. To suka yi tunanin cewa idan suka haɗu da Awolowo yanzu, saboda gashi yan NPN ma waɗansu sun kare da tafiyar Shagari, sun taho an haɗu a arewa. Ka duka tana arewa, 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 musamman ta wancan lokaci ta su Shehu Musa Yar'adua da waɗannan jigajigan ambassador, professor da doctors da na gaya maka, da kuma ɗaiɗaikun mutane ilimi ko ni iri na misali. Ya kasance daga ƙarshenta suka cewa kuma in suka ƙyale waɗannan gwamnonin arewa, musamman na PRP da na GNPP, suka je suka zo suka haɗa kai suka kafa gwamnati da Awolowo ba sunan kamar inda suka dunkule daga baya. To ba a san illa za su yi musu batun da Malam Aminu Kano ma da ya zama sanadiyyar zaman su gwamnonin sun bijire masa. To shi ne aka yi musu wannan dabara. Aka je aka yi masa gaba da gaba, aka samu wannan haɗin kan nasa. Saboda haka duk wani ke su tafiya da shi a cikin wa'ancan sai dai biyo wannan tafiya. Hakan kuma aka yi. Daga ƙarshe aka zo har Allah ya kai mu ga lokacin da aka yi zaɓe a 1983, wani a wannan ne aka naɗa ni in zama ɗan takara na Kano Central Senatorial District. Kuma sai daga baya aka faɗakar da ni muhimmancin zama na in zama sanata da iri-iri na, sannan ana Kano da Jigawa. Saboda ko da za a samu deviation, a samu wani kusur-kusur, za a yi amfani da mu a yi impeachment ɗin incumbent, a sa deputy da haɗin kan waɗansu jam'iyyun ma bacin mu. To kaga akwai hikima da talent da hangen nesa, foresight. Ya kasance kaga ba wai mutum ɗaya ba ne ba. To Exco Naja'atu ce ta je gurin Bola Tinubu ta ce me za ka yi wa arewa? Ya zai ganta? Compare da mu da muka je gun Awolowo, ga mu gashi da Arewa concerned citizen. To kaga da haɗin kai aka yi ta haɗa mutane kamar yadda suka yi yanzu. In ƙarfin su ya kai a ce sun haɗa kan arewan kamar yadda wancan suka haɗa, it could be more, wato, advantageous, it could be more relevant, it could be more serious, kuma it could be more focused. To amma halin da ake ciki yanzu, kana gani a wancan ɗin da aka zo aka yi zaɓa, saboda irin buƙatun duniya na ƙiyarsu da mu arewa musamman, da irin ci gabanmu, da irin abin da suka hango na ma'adanan arzikin ma'adanan da muke da shi, aka zo aka yi maguɗin zaɓen da ba a taɓa irinsu ba zuwa wancan lokaci a lokacin Shagari. Aka ce gidan Awolowo ma an cinye shi, duk jihohinsu an cinye su. Awolowo ya kira gangamin taro a Ibadan, mun ban manta ba, a Ibadan. Muka je da ni a ciki, muka zo na Kujera ta gaba, ga Awolowo, ga Makamin Misau da aka bashi mataimaki a damansa, ga Lateef Jakande a hagun ɗinsa, ni kuma next to Lateef Jakande. Su ba wata fa suka taho fa sauka sauka kasaf kasaf kasaf, suka zo suka ba da sakamakon cewa ga exactly zaɓen da aka yi, ga kuma yadda aka cancanta abubuwa. Illa professors magudin zaɓe. Tun daga sannan aka zo Awolowo ya gamsu, ya gamsu, ya gamsu. Kai numfasa ice shi ya san babu wani mahaluki da zai zo ice ya cinye masa wai duk jihohinsa, wai har da gidansa, ta yaya? Ya ce amma abin da nake hange shine wannan wata nufaƙa ce, ana ƙulleleniya ce, ana so mu fara kusur-kusur ɗin yadda za mu yi ta kowane irin hali mu ƙwaci haƙƙinmu, sojoji sami dalilin staging akan back. Yace shi kuma komai lalacewar mulkin farar hula ya fi mulkin soja, komai kyawun na mulkin soja. Yace idan Shagari bai gode wa Allah da shekara 4 da ina mulkin nan ba, zai ci gaba. If Shagari is not grateful for the 4 years he has been a president, let him continue. It is the worst of the civilian government is better than the best of the military government. To, Allah da ikonsa aka haƙura wata 3 aka masa juyin mulki saboda zalunci. To, mu yanzu an zalunci kusan kowa, kuma ba mu da kowa. Kuma yanzu duk yadda za ka kulle mutanen nan ka ce za ka ɗauki na ƙasa, na gaya maka in kana son so kana son ka yi amfani da matasa, to matasan nan an yi mai su yi mafiya yawan su makasa, tun da daidai sawon gidansu a gabansu an rusa, daidai noma da kiwo na iyayensu an rusa, daidai da iliminsu an rusa, daidai da komai nasu an rusa, an tsiya ta iyayensu, an yi fyaɗe da iyayensu, an yi fyaɗe da matansu, an yi fyaɗe da ƙannansu, an yi fyaɗe da ƙayyansu, duk a gabansu ba abin da aka yi. To kuma sannan duk sun tattara kuɗin sun ce nasu daga su sai Yahudawan da suka ɗaure musu gindi, su masu mulki. Kuma jiya suke zaɓe zo san ta hanyar za su yi su zo ko ta wani hali, ka ci ba ka ci ba, baka ci ba ka ci. To kaga irin haɗin da ake nema ya wuce tunanin da za a ce za a yi shi ta fere-fere. Saboda haka magana ce na cewa ina za mu zamo mutane wato masu tsarkin imani, tsarkakkun mutane masu tsarkin imani wanda suka imani da Allah da ranar tashin kiyama, kuma mai koyi da sunna Allah yadda wani ɗan adam ike da wani tasiri, Allah ne zai halice shi ko? To Allah zai tashi aiko annabawansa su 124,000, in banda ko ƙwaya uku ne, duk gaba ɗin sai da suka shekara 40 aka aiko da su a matsayin annaba har annabin ƙarshe annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanne koyi da muke da shi fiye da na sunna Allah? Saboda haka magana ce na cewa yaya za mu yi mu ga cewa duk irin abin da ke akwai mun irin yadda za mu yi mun reaching out, mun san yadda za mu zazzaƙulo matasan da suke ba gurɓatattuwa ba, a ba a mai da su ƴan luwaɗi ko ƴan maɗigo ko ƴan auren jinsi ba, ba a mai da su ƴan shaye-shayen ƙwayoyi masu haukatarwa ko ganye ko cocaine a gidan gwamnati ba. Tun da gashi ana shari'a musulunci ma, ana shari'a musulunci a Kano, ana shan ganye a gidan gwamnati, balle na sauran jihohi. Kuma a wasu jihohin ma, wasu guraren ma hacin namu ɗan ake. Dan a gwamnan Sokoto na da wanda yake shine ƙaramin minista na tsaro ya ce gashi ya samu wani aka kama, ya ce wai maƙogwaron ɗan adam ina da daɗi. To kaga irin wannan abubuwa a ce a irin waɗannan mutane zaka zo ka ce za ku baka zo don kawai matasa ne. To kaga tsarin Allah ya wuce ka yi tunanin wani dan shekarunsa kurin, sai dan imaninsa. In dai maganar mulki kake so ka yi na adalci, saboda shi tsarin mulki magana ce ta adalci. Allah da kansa subhanahu wata'ala ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci. Mu kuma ya gargaɗe mu, ya umarce mu, ice kada mu yi zalunci. Ice mulki nasa ne.
Yana ba da shi ga dukkan wanda ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama, kuma yana gaggauta fuzge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani, yakan bashi daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ba ne. Saboda haka magana ce da cewa yanzu kowane akan kanmu daga ni har su har kowannen mu mai tunani me muka yi na kuskure ya jawo muka shiga wannan hali, kamar da zayyano abubuwan da muka yi a baya, ya za mu farko da irin wancan a tsarkake fiye da da, mu nema ɗaukan kowa da kowa. In ba haka ba, da kuɗin da suka yi sata ɗin nan, shi kuma tsarin Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah tsarkake ne, baya karɓa kowane irin aiki sai mai tsarki. Saboda haka mutanen nan ba su da dukiya za su yi karo da ɓarayin nan suka tara biliyoyi, tiriliyoyi, abin da yake ba shi da iyaka, da na ƙasashen duniya da na abin da kadar. Yanzu kana ganin goyi gwamna Central Bank Emefiele ina da gidaje 773. Da muna ganin waya gwamna ɗaya a nan arewa yana da gida 73 a Abuja. To gashi gwamnan Central Bank ina da ninki fiye da 10, shi 700 ne da 73, 753, 753 houses, 700. Wannan maganar gidaje fa house ba ne, sauran abubuwa da kadarori da kuɗaɗe da ba a san yawansu ba, daban da a ce bankunan da ya bubbuɗe da hannun jari da yake su a ƙasashen duniya.
Haka.
To wa kuma wuri da wannan wani bai ko a kwato a zo a mai da su yadda za a ba kowa ƙinsa, sannan shi za a ciwo bashi, sannan a zo sai a gaito mata wani ƙasashen su haƙan mana wani ma'adanai ta yi mana fiye da ba daidai, kuma su na mana cikin wannan hali, kuma a zo shi za mu sa mana haraji ta ta za mu biya. Ba mu da aiki, ba mu da sana'a, ba mu da ilimi, ba ma noma, ba ma kiwo. To da me za mu biya? Da jinin mu. To jinin mu ya kusan karewa in ban da aka riga aka kashe aka yi wa yankan rago. To saboda haka wajibi ne yanzu magana ce ta ba wai a tsaya a yi tunanin wai matasa ba, wanda yake da yawanci matasan nan sun riga sun zama aljihu waɗannan gungun manyan ɓarayi ƴan ƙungiyar asiri da kabal. Kuma kamar na faɗa, tsarin Allah tun kafin musulunci ya bunƙasa, da annabi zai fara hijira, cewa i wanda za su yi hijirar nan a cikin mutanensa su tafi garin da yake ba ma musulmi ba ne, Abasiniya, amma adali ne. Saboda haka zai mutanen waye adali, mun kwatanta ma wannan ke tsammanin zai mana adalci, ya zo ya kare a zalunci. To ban zama da san wa halayensa ba, wani irin abu ne ba mu tsammanta daga Buhari ba, amma ya kare haka. To kuma ina yara kuma matasa da ba mu san irin abin da suke ci ba, an bar su yan luwaɗi, an bar su yan maɗigo, an bar su yan auren jinsi, an karɓo sadaki wajen $250 billion. Kuma a ƙarshen wanda ake zargi da a matsalolin a matsalolin a matsalolin, kuma yana nan minista har yanzu, shi ne ma zai maka kasafi na abin da za ka kashe a ƙasar. To irin wannan masifa sai mu san ya za mu tunkare ta. Kila sai mun rungumi Allah, mu ce Allah, Allah, shari'ar Allah, shari'ar Allah, shari'ar musulunci, musulun, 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 Islamic law, Islamic justice, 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 justice for everyone.
To mun gode.